Kuma ba komai yasa suke son su ƙwace mulkin ba, illa kawai saboda zaluncin shugabanni masu farin hula. Wannan maganar da nake faɗa maka, idan ka duba a cikin Najeriya, wuyan da muke sha ba za ka iya misaltawa ba. Wuyan da ɗan Najeriya kawai yake sha ko a nan yanzu, wallahi ba za a iya misaltawa ba. Domin ɗan Najeriya yana baƙar.
Suka gano kudirin Muhammadu Isu da Tchiani haɗin kai ne da Faransa, sai suka yi maza su ma suka yi musu kudeta. Kudeta biyu aka yi cikin daren nan. Hali
A daidai lokacin da duniya ta ɗau zafi cewa an yi wa Bazoum Muhammad juyin mulki, kuma makusantansa sojojin da ke tsaron fadar shugaban ƙasa su suka yi wannan juyin mulki. Ɗaya daga cikin jami'an tsaron jamhuriyar Nijar ya fito ya faɗi maganar da ta ɗauki hankali sosai, cewa wannan juyin mulki da aka yi, makiya Bazoum Muhammad daga cikin makusantansa su suka yi, tare da cewa mafi yawan sojojin Nijar suna tare da Bazoum Muhammad, su ne suka yi tawaye ga wannan juyin mulkin, ba su yadda a yi wannan juyin mulki ba, kuma suka gargaɗi sojoji masu yunƙurin juyin mulki da yin juyin mulki, suka ja musu kunne. Bayan sun yi juyin mulkin a daren, su ma sun kare musu juyin mulki, sun ƙwace wannan gwamnati. A taƙaice dai, a cewarsa an yi juyin mulki sau biyu ne a dare ɗaya a jamhuriyar Nijar, kuma sojojin da ke goyon bayan Bazoum Muhammad su ne waɗanda suka ci gaba da mulki. A taƙaice dai shi Bazoum Muhammad gaba ta kai shi, wanda wannan in ya tabbata yana haskaka wani abu da muka faɗi a baya idan za ku iya tunawa. Bar mu saurari jawabansa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barka dai jama'a. Sabon update ya fito. Mutanen Nijar, ku ba da hankalinku ku saurara ku gane abin da yake faruwa cikin ƙasar mu Nijar. A jiya abubuwan da suka faru, Tchiani da sauran jama'a da suka so su yi kudeta su sabke Muhammadu Isu, Muhammadu Bazoum, sun yi nasarar yin kudeta, suna riƙe da shi. To amma bayan haka da sojoji suka gano kudirin Muhammadu Isu da Tchiani haɗin kai ne da Faransa, sai suka yi maza su ma suka yi musu kudeta. Kudeta biyu aka yi cikin daren nan. Hali yanzu sojoji na Nijar magoya bayan Muhammadu Bazoum su ne suke riƙe da mulki. Kenan ƙiyayyar nan da ake nuna ma sojoji ana dibin su yi kuskure, ku dawo ku gane cewa ba sojoji makiya Muhammadu Bazoum ne suke da riƙe da ƙasa ba. Masoyan ƙasa, masoyan Muhammadu Bazoum su ne an riƙe da ƙasa yanzu. Faransa da ta ji haka ta yi maza ta sabke jiragenta a Nijar, ta ce.
A yau Juma'a ne rundunar juyin mulkin soji ta Nijar ta ayyana General Abdurrahman Tchiani a matsayin sabon shugaban ƙasar Nijar na riƙon ƙwarya. DW Hausa sun fassara jawaban sabon shugaban ƙasar na Nijar, inda ya bayyana dalilan da suka sa suka yi wa Bazoum Muhammad juyin mulki, cewa an samu matsalar tsaro ta taɓarɓare a cikin ƙasar, sannan kuma Bazoum Muhammad ɗin sun zarge shi da hannu dumu-dumu cikin matsalolin tsaro a cikin ƙasar Nijar.
Mes chers compatriotes, il faut véritablement s'interroger avec nous sur le sens et la portée d'une sécuritaire qui va procéder à la libération extrajudiciaire de plusieurs chefs terroristes sans garantie reconnue dans le contexte qui est le nôtre?
Ya ce, ya ku 'yan ƙasa, yaya za ku iya fassara mini ma'anar matakan tsaro da wata gwamnati za ta ɗauka, inda za ta riƙa sakin waɗansu manyan kwamandojin ƙungiyoyin 'yan ta'adda ba ta hanyar shari'a ba, ba kuma tare da sun ba da wani tabbaci ba a halin da ƙasar mu take ciki?
Sur le sens et la portée du recrutement et du détournement à des fins politiciennes et en les plaçant directement sous la seule autorité des politiques?
Wata fassara za ku iya yi wa matakin ɗaukar ɗaruruwan jami'an tsaro ba ta hanyar da dokar aikin soja ta tanada ba, a kuma miƙa shugabancin su ga wasu 'yan siyasa?
Sur le sens et la portée de la décision d'un commandant en chef qui ordonne la libération de bandits lourdement armés pris sur l'influence d'opérations militaires au seul motif qu'ils seraient des alliés?
Wace fassara za ku iya yi wa matakin da shugaban ƙasa zai ɗauka na sakin kasurguman tsagerun da aka kama dumu-dumu da muggan makamai a bisa hujjar cewa abokanan hulɗarsa ne? Wace fassara za ku iya yi wa matakin da wani shugaban ƙasa da ke a matsayin jagoran sojoji, amma kuma ya fito a gaban duniya ya bayyana cewa sojojin ƙasarsa waɗanda suka sadaukar da rayukansu don kare ƙasa ba su da jarumtakar da 'yan ta'adda suke da ita?
Le sens et la portée du propos d'un commandant en chef des armées qui déclare devant le monde entier que ces soldats qui se battent au pris de leur vie sont moins forts et moins aguerris que les terroristes.
Sabon shugaban majalisar ceton ƙasar ta Nijar ya kuma zargi tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da kin haɗa kai da ƙasashe makota waɗanda muke da matsala iri ɗaya da su.
Mes chers compatriotes, il faut véritablement s'interroger avec nous sur le sens et la portée d'une approche sécuritaire de lutte contre le terrorisme qui exclut toute véritable collaboration avec le Burkina Faso et le Mali, alors même que nous partageons avec ces deux pays voisins l'essentiel des activités des groupes terroristes que nous combattons.
Ya ku 'yan ƙasa, ku taya ni fahimtar ma'anar matakin yaƙi da ta'addanci wanda wani shugaba zai ɗauka a ƙasarsa da kuma zai tanadi haramta duk wani mataki na iya yin aiki tare da ƙasashe makwabta kamar su Mali da Burkina Faso. Alhali mun haɗa iyakoki ɗaya da waɗannan ƙasashe a yankin Liptako da ke zama matattarar ƙungiyoyin 'yan ta'adda da muke yaƙa. Ga bisa dukkan alamu dai za mu iya cewa shugabannin da muka kifar sun dukufa ne kawai ga neman girka wata rundunar sa kai ta ƙashin kansu domin cimma wani buri nasu, abin da babu duk wani ɗan ƙasa ɗai mai kishin ƙasarsa da zai lamunta da shi.
Mes chers compatriotes, de toute évidence, les autorités déchues se sont engagées dans une qui consiste à mettre en place une sorte de milice pour leurs propres intérêts. Toute chose qu'aucun patriote sincère ne saurait accepter.
Dabra ɗaya kuma, a wata sanarwa da rundunar sojojin da suka juyin mulkin suka fitar a ɗazu-ɗazun nan, sun bayyana cewa duk da ƙoƙarin da suke na ganin ƙura ta lufa a kaucewa zubar da jini a ƙasa, sun samu labarin wasu daga cikin mambobin tsohuwar gwamnati sun samu mafaka a ofisoshin waɗansu jakadodin wasu ƙasashe da ke a nan Nijar, inda suke can suna kitsa shiri na yin amfani da ƙarfi domin neman ƙwato mutanensu da muke riƙe da su. Lamarin da muke ganin zai zama babban bala'i da haɗari ga al'ummar ƙasar Nijar, har ma waɗanda ba su ji ba su gani ba.
Shaka Kallar Bauchi, ɗaya daga cikin zaratan ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, ya huɗu ba mai taken "Menene yasa sojoji suke juyin mulki ga 'yan siyasa?" Malam ya tattauna game da juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar, tare da bayyana irin dalilan da suka sa sojoji ke wa 'yan siyasa juyin mulki a irin wannan lokacin.
Hudubar mu a yau, wato dalilan da ya sa sojoji suke ƙwace mulki a hannun 'yan siyasa, zaluncin 'yan siyasa ne. Zaluncin shugabanni yana jawo sojoji su shiga su ƙwace mulkin, saboda rashin adalcinsu sai ya zama mulkin a hannunsu. A tarihi yakan maimaita kansa. Fir'auna ya yi mafarki. Mafarkin da Fir'auna ya yi cewa ya yi mafarkin mulki za ta ƙwace a hannunsa, amma ya yi mafarkin bai gane ma'anan mafarkin ba. Ya kama hanya ya je ya tambaya cewa na yi mafarki ne a bacci na cewa wuta ta taso ta babbaka ko'ina, amma gidan Banu Isra'ila shi ne kawai bai ci ba. Me wannan mafassara mafarkin? Aka fassara masa cewa nan gaba mulkin ne za a ƙwace a hannunka, za ta koma hannun wasu. Daga nan Banu Isra'ila aka suka samu mushkila, har ya dinga yayyanka yara cewa akwai wani yaro ma da zai taso, shi wannan yaron in ya taso shi zai mulki garin Banu Isra'ila, kuma sannan mulkin za ta dawo a hannunsa. To daga lokacin Fir'auna sai ya shaɗa maran yankan yara, tunda ba a haifi yaron ba. Fir'auna ya dinga yanka 'yan ƙananun yara, jirajirai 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 ya dinga yankawa, har ta kai ga a wannan lokaci Fir'auna ya zidda jinin jirajiran da ba za a iya kirgawa ba. Sai da ya kai ga an samu aihuwan Annabi Musa a cikin wannan lokaci. Aka haifi Annabi Musa, mahaifiyar Annabi Musa tana tsorace. Allah ya yi mata wahayi, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Allah ya yi wahayi wa uwar Annabi Musa cewa ɗayan biyu, ko ki ci gaba da shayar da ɗanki, ba abin da zai sami ɗanki kuma ba abin da zai same ki, kar kuma ki kai shi gidan Fir'auna dan a kashe shi. In ba za ki iya wannan ba, to ki ɗauke shi ki kai shi cikin kwale-kwale, wato cikin ruwa teku, sai ki sa shi a cikin wato akwati. Idan kin sa shi a cikin akwati, to daga wannan lokacin kina sa shi a cikin akwati sai ki bar shi, ruwa zai tafi da shi, zai je da shi gidan Fir'auna, kuma za a dawo da shi ki shayar da shi, da ki samu nutsuwa. Sai ta ɗauke shi ta sa shi a cikin kwale-kwale, wato a cikin tabut, ta sa shi a cikin wato akwati. Da ta sa shi a cikin akwati, sannan daga wannan lokacin sai ta sake shi, ruwa ya ingiza shi sai gidan Fir'auna. Amma kafin lokacin, aikin da Fir'auna yake za ku kalla. Fir'auna azzalimi ne, mugu ne. Fir'auna bayi da imani. Fir'auna ya tattare duk dukiyan al'umma ya mallaka wa kansa da shi da zuri'arsa, da shi da 'ya'yayensa. Ya bar Banu Isra'ila suna ta cin kwakwa. Ya san halin da suke ciki, suna kwana da yunwa. Ya san halin da suke ciki, ba su da wajen zama. Ya san halin da suke ciki, ba su da ruwa, ba su da ba su da ba su da ba su da kaza. Duk dukiyan gabaki ɗaya ya tattara ya cinye shi kaɗansa, ya azuta kansa, kuma yana wulaƙantawa. Fir'auna ya kashe wanda yake so, Fir'auna ya raya wanda ya bar wanda zai rayu wanda yake so, Fir'auna ya ƙwace dukiyan da yake so.
Abinda duk Fir'auna ya so, su ba su da kataɓus. Fir'auna duk zaluncin da mutum zai yi a duniya, in aka ce masa Fir'auna ne, to haƙuri yake yi, baya iya ce komai, saboda duk takabburancin mai takabburanci bai kai Fir'auna ba. To a wannan lokaci sai Allah ta'ala yayi wa wannan, wato yayi wa Fir'auna wannan mafarki, sai kuma aka fassara masa, aka canko masa daidai da abun da ya gani. To wannan abu da Fir'auna ya gani, yayi duk dabaran da zai yi dan ya kubuce, amma bai kubuce ba. Kuma ba dama ba zai kubuce ba, domin ba a yin hikima wa Allah ta'ala, ba a dabara wa Allah. Abinda Allah ya rubuta ba wanda ya isa ya je ya juya ta. To Fir'auna shi kuma yana ga zai iya juyawa, zai iya yin wayo wa Allah. To a wannan lokaci Allah ya juya Fir'auna, aka murkusa shi, aka halakar da shi, ya mutu a ruwa. Allah ya fidda ruwan, ya fidda gawansa. Kafin Fir'auna, duk wanda ya mutu a cikin teku baya fitowa, gawan baya fitowa, domin akwai manya-manyan dabbobi a wato a ruwan da su halaka shi. To amma mutanen Fir'auna duk a ruwan suka halaka, shi kadai Allah sai fitar da gawansa ta fito gefe, shine aka ɗauka aka ajiye maka, har yau kana ganin sa a matsayin tarihi. Wannan ake gwada maka cewa lalle mulkin zalunci baya tabbata. To shi yasa a yanzu sojoji duk inda ka je a kowane ƙasa sun zo nan a wuya suna son su ƙwace mulki. Hatta cikin Najeriya da ka gani, wallahi sojoji sun zo wuya, sun zo wuya, sun takura. Ɗan ƙasa ya takura, ɗan ƙasa ya takura, soja ya takura, manya-manyansu sun takura, suna ta neman yaya za a yi su ƙwace mulki. Daman ne ba su samu ba. In ka je ka kewaya dukkan ƙasashen Afirka, wallahi sojoji suna son su ƙwace mulkin. Kuma ba komai yasa suke son su ƙwace mulkin ba, illa kawai saboda zaluncin shugabanni masu farin hula. Wannan maganar da nake faɗa maka, idan ka duba a cikin Najeriya, wuyan da muke sha ba za ka iya misaltawa ba. Wuyan da ɗan Najeriya kawai yake sha ko a nan yanzu, wallahi ba za a iya misaltawa ba. Domin ɗan Najeriya yana baƙar wuya. Zaluncin ne ana yi, ba wanda ba a yi. Duk inda ka duba ko ta ina zalunci ake yi. Ban san wani waje da zaka je ka duba in ba zalunci ake gudanarwa ba. Shi yasa Malam Ja'far ya ce, idan Allah ya halicce ka, kana da ra'ayin son ka ga an yi abun da ya dace, to sai kuma Allah ya yi ka a Najeriya, to Allah ya yi maka babban jarabawa. Domin kullun da ka tashi kana son ka ga an yi abun da ya dace, to amma ba za a yi abun da ya dace ba, kullun za ka ga abun da bai dace ba shi ake yi. Hatta yanzu in da ka fita, mu talakawa, in ka je kan titi, ga yanda aka tsara mana da mu tafi ta nan, wayannan kuma su dawo ta nan, ga titin tafiya, ga titin dawowa. Idan ka je sai ka samu ɗan Najeriya ya sake hanyar da ake son ya tafi, sai koma hanyar da zai karo gaba da gaba, sai je ya canja ya bi one way. To kaga duk wannan ɗabi'a ce rashin tarbiyya. Traffic in ya tsare, ba za mu tsaya ba, sai ya tsare kama sai ka ruga a guje ka kuma kutuntuma mu uban sashen. Wannan ɗan Najeriya ne ke wannan. An fahimta? Shugabanninmu su ne asalin ogogi, wanda suke so suke jin haushinsa su kama shi su karya shi. In kisa ne, suna da hanyar da za su yi su kashe shi. Duk shugabanni suna da wannan ƙofa. In ka dawo ta dukiyan ƙasa, ta zama nasu. Yanzu wannan karo ana cewa an bayar da gwamnoni kuɗin da ya shige tunaninka. To yanzu kuɗin nan da aka bayar wa gwamnoni, eh, nawa nawa? Ko ba kwa bin labarai ne? Kuɗi ne mai yawa. To amma duk ɗan jihan da suke mulkansa ba zai mori dukiyar ba. Dama dama Gwamnan da muka sani ɗan albarka, Allah ya kai shi aljanna, Zulum. Allah ya kai Zulum aljanna. Allah ya saka wa Zulum da aljanna. Allah ya ji kan iyayen Zulum. Allah ya yi albarka wa iyayen Zulum in suna raye. Abinda Zulum ya yi shine gwamna, sauran dukkan azzalumai ne. Yawwa, a gaskiya ne, gaskiya ne. Kan na faɗa mutu Allah ya tambaye ni, ai gwandan faɗa, gwandan faɗa ai mun makircin. Ina fata mun fahimta. Tun da dama ai freedom of speech ne, ina da dama in faɗi abin da nake da ganin an yi mun ko ba a yi mun ba. Tun da yanzu me bambancin mulkin sojojin da na yanzu? Akwai? Yanzu abin da aka yi wa malam ɗin nan ba mulkin sojoji ba ne? Waye isa yi wani magana? Kana ji kana kallo, constitution ɗin a dimokuraɗiyyan a dokokin tun ba za ta maka amfani ba. Ka faɗi kukanka a banza, alƙali bai isa yi wani abu ba. To ai kaga wannan matsalan da gwanda mulkin sojojin ma gwanda ita, gwanda ita. Me farar hulan take maka? Soja in a mulkinsa ne yana aiki da time, yana amfani da lokaci. Time in ya zai biya ka albashi akan kari. Kuma shi soja in ka isa, in dai mulkin soja ne, ka je ka yi ta'addanci a jeji, ka je ka yi kidnapping, uwarka ma he ta gane kuranta. Yawwa. Ah, to ai samun waje ne, samun waje ne. Yanzu ne a mulkin faran hula zaka ga soja yana kuka an bashi wata bindiga rabi katako rabi ƙarfe, tun mulkin mallaka AK-47. Ai bai kamata ɗan sanda, soja, jami'in tsaro ya riƙe bindiga, ɗan ta'adda kuma ya samu irinta ba. To yanzu ɗan ta'adda yana da makamin da jami'an tsaro ba su da shi. In banda a mulkin faran hula ne ake samu wannan iskancin. A tura su su je su yaƙi, kuma an san jami'an tsaron mu ga sun je da bindigan farauta ne. AK-47 na 'yan farauta ne yanzu, ai na 'yan farauta ne, hunters ne kawai. To ka tura ɗan hunters da sunan yawun gwamnati kuma ya je fitin ƙari mai manya-manyan bindiga mai jigida, ya je rataye wata bindiga ta musamman wadda in ya harba ta, ammunition ɗin su kansu in sun tsunto ta, ba wani bindigan gwamnati da ta isa ta harba wannan ammunition ɗin. Shi yasa ɗan ta'adda idan ya harbi mutum cire kan yake yi, idan ya harbi ƙirji fafete yake, sai ya yi faɗi sosai, wagege ya kwashe wajen, ya ƙona, ya fidda wajen gabaki ɗaya. In suka harbi jirgi a sama, harbuwa take yi. To ka tura ɗan hunters ya je ya yaƙi da me yake da suna da 'yan ta'adda masu manya-manyan makami, in banda a farin hula me ina ake wannan abu? A yi kidnapping, a ce a shiga cikin abin nan. In an ce ga ɗan ta'adda, police ya ruga a guje. In an ce ga 'yan Boko Haram, sojoji su ruga a guje, dan ba kayan aiki. Sai ka je ka ga soja an masa training, ya iya shiga wuta, ya iya tsalle daga sama, ya iya me, amma ba kayan aiki a hannunsa, sai ya zauna ya kuka. Ka je ka ga soja a daji ya cire rigansa, ya cire uniform ɗinsa, daga shi sai ɗan fan, yana guruga a guje saboda ke tsira. Da ya samu wajen masu gwanjo, kafin a yi ciniki ma ya ci cusa a jikinsa, ya abu nan. To ai shine matsalan. To in ba mulkin farar hula ba, ina ake samun wannan? Kaga kuma ana bin doka sau da kafa, a tilasta wa alkali sai ya aiki, a tilasta ma kowa ya yi abin da ake so, akan time ka tafi, akan time kai. Inda a mulkin soja ne, na rantse da Allah, watso kwatan nan da ake yi, kaga makwabci ya watsar da kwata yana cutar da makwabci, in ka isa wallahi da fito da kai ne a tsule ka da bulala. Tsula Allah wallahi, ai ba ruwanka. In a mulkin soja ne, bariki da ka kai karan mutum, wala duk girman ka sai a zo, ba wani magana wani a kai kana da wani matsayi, kana wani abin nan da sauransu, babu. Sai a wannan lokacin ne su ba ruwansu da wani alfarma, doka da ka bi. Ba ku ga cewa duk duniya ba wanda ya kai soja bin doka ba?
Ko lauya bai kai shi ba. Kun san hulan kwano ɗin nan da aka ce a saka, hulan kwano tun ba yau ba, yanzu ina hulan kwanon akan ku? Ai kun hau mashin, ni ma yau na hau kuma na saba. Ka gani? To amma in ka je bariki ka isa kai tafiya ba hula? Duk dokan da aka saka a Najeriya su soja sai ya bi. Albashi akan kari. Sai dai wasu abubuwa ne kawai disadvantage ɗin da za su iya fitowa. Amma ku sani abin da yake faruwa, zaluncin da farar hula suke yi, wallahi sa soji suke karɓan mulki. Shi yasa ma a can a Nijar suka yi zanga-zanga, suka je suka ƙona wato me yake da suna, ofishin jam'iyyar da shi Muhammadu Bazoum ɗin ya fito, suka ƙona, suka yi na zanga-zanga, su sun yarda da sojoji su riƙe. In ka lura da Nijar, mutanensu yaushe ne kan ma suka bar zuwa nan Najeriya, suna zuwa suna bara, su yi zina, su yi bara. Su ne wanda suke cewa muna bara muna jina. Su ne, ba talaucin ba ne? Kuma Nijar fa tana da fetur, tana da zinare, tana da abubuwa ma'adinai. To amma ɗan ƙasan kuma ya fita, ga su can a Libya, wasu ma sun je sun koma da zama ne a Amerika. Kafin su tafi sun mutu a hanya, wuya duk ya dame su. Kaga shi yasa wannan dalilin da yasa aka samu jarabawa a cikin al'amarinsu har sojoji suka ƙwace mulkin kenan. Amma ni girgiza su da aka yi, koda ta koma hannun farar hulan, wala yayi alheri, kuma zai shafa wa Najeriya mene ruwa aka yi. Yanzu ka duba halin da mu muke ciki daga karɓan wannan mulkin da kuke kallo ɗin, daga karɓan wannan mulkin. Kun san ni dama ban yi Tinubu ba, amma ina addu'a Allah ya sa a yi a sa'a tunda ta ƙwace ko yawwa. A nan kuna fahimta? Ni abin da nake da fahimta shine farkon fara mulkin muna fatan Allah ya sa yanda aka fara da wuya ya zama akwai sauƙi a nan gaba. Amma wallahi na rantsi billahi alladhi la ilaha illa huwa, ana jin jiki sosai na fitan hankali. Dan yanzu haka da muke ciki, kun ga halin da muke ciki ɗin nan yanzu haka, wallahi sai dai in Allah ya tsare, kowa ya kula da abin da ya san za a yi masa sata. Dan in wuya ta yi yawa, abin da yake biyowa baya sata ne. Ba haka ba ne? Sata ne. Wuya idan yayi yawa to sata ne. Dan a yanzu haka maimakon abin su ɗin dinga ɗan sakewa suna sakewa, ƙara ɗamewa suke. Ka gaya mun meye albashinka kullum a ce wai za ka sayi shinkafa, mudun shinkafa ₦1,000, me albashinka kuma sannan me sana'arka? In kai makanike ne, me kake gyarawa? Moto? To ni ga motar nawa wata nawa ta sace, wallahi komin ɗinta ba na yi. Ba haka ba ne? To me sana'ata da dan dinga ɗura mai in fita nan in je nan in je in dawo? Mashin ma da nake da shi nake hawa, man moto take sha. Yanzu nan da safen nan na zuba man ₦1,600, a 1,100. To wannan man 1,100 ba fa dai biya mun buƙata a yau din ba. To mashin ma kenan ko? Mashin tana shan mai ɗin moto. Dan Allah ɗan Najeriya ya ji daɗi a wannan? Ɗaya kenan. Abinda za mu ci, ka gaya mun abin da yake da sauƙi. Garin kwaki ma a yanzu tsada yake da shi. Akwai dankali. To dankali jiya dan wuce a ran about ɗin nan da na zo dan wuce ran about ɗin railway, sai na tsaya na ce bari in ɗan yi tsokana in ji.
Sai na ce nawa ne wannan kashin, nawa ne wannan kashin? Sai ya gwada mun wani tarun da muke sayan sa naira 200, 1000 ake sai da shi. Kuma na sake ganin wasu 'yan kucaka ƙwailaye a gefe, su kuma nawa nawa aka ce 500 500. Sai kuma wasu wanda idanunka in ya kalle su dai ga su suna hararanka kana hararansu, su kuma wai naira 200. To yanzu wannan in ka saya na nawa ne dai ishe ka a gida? Na nawa ne dai ishe ka a gida? Matanka nawa? ‘Ya'yanka nawa? Yaya za ka yi? Wannan magana da nake gaya muku, na sani wasunku Allah ya musu rufin asiri, amma mu masu karantarwa, wallahi wasu suna ga kamar ana wahayin abu ne ko kuɗi ko abinci a gidajenmu. Ba haka ba ne. Al'amarin mu muke sanin kukan mutane. Wallahi akwai wanda ya zo ya same ni, ya ce, malam, in na gaya maka za ka yadda? Na ce, kar ka gaya mu. Sai na yi haka, na ce ga abin da ya sauka, Allah ya kiyaye. A to, damuwa ce. Zai iya ce maka kwanansa 3 ba a ci ba, ba a sha ba a gidansa, kuma da gaske ne. Wannan rayuwar da kuke kallo shi yasa sojoji suke ƙwace mulkin. Kuka yayi yawa, talauci yayi yawa, muna shan wuya, muna jin jiki. Furfura na ta fitowa yara a kayi. Allah, to ai gaskiya ne, wuya ne. Kai, ko bala'in lahira ma, ko Allah ma ya tabbatar a Ƙur'ani fitina yana sa furfura ya fito da wuri. Kuma a yanzu na rantse maka da Allah, ɗan shekara 25 yana yin furfura a kayi. Wallahi zunzurutun yunwa ne. Allah yunwa ne. An gane kuwa? Wallahi bala'in duniya ne, talauci ne. To ni tambayan da nake so in yi yanzu, tambayan da nake so in yi, dan Allah gwamnoninmu suna ci da kyar? Ba sa ci da kyar? Dan Allah 'yan majalisunmu suna ci da kyar? Ba sa ci da kyar? To, suna shan mai da kyar? Amma mu muna sha da kyar? Muna ci da kyar? Ba ma da kyar ɗin ba, ko da kyar ɗin ma babu. To in da kyar ne, he mu ga yanda za mu yi, mu yi da kyar ɗin ma mu samu mana. To ba da kyar ɗin ma, ko ka yi da kyar ɗin ma ba za ka samu ba. A daidai yanzu haka, kowa in ya shiga gida ya dinga ɗan buɗe idanunsa, don wallahi ko yaushe ni gadin gidana nake, ban fidda tsammanin wani la'ananne dai iya haurowa ta katanga ba. Ato, sata in talauci yayi yawa, sata zai yi yawa. Kuma ga abin da za ku ƙara kulawa da shi. Shi yasa ni a gona na ban yi shukan masara da yawa ba. To gaskiya ne. Wallahi dare ɗaya wani magidanci dai je kewaya kai kana bacci. Yawa. Gaskiya ne. Saboda wuyan yayi yawa. Wallahi cikin dare, tsakan dare kai kana baccinka. Wallahi wani magidanci dai je ratsa cikin gona. Wallahi. Talauci yayi yawa. Da haka masu noma su bi a hankali. Ku dinga zuwa kuna gadi, kuna kulawa. In wuya yayi yawa, sata yana budewa. Sata yana yawa. Muna shan bakar wuya, muna kwana da yunwa. To gaskiyar magana, shugaban ƙasa ya ɗan sassauta, ya ji tsoron Allah. Duk da ba mu san hikimarsa akan wannan ba, amma hikiman nan, wannan hikiman gaskiya ba mu gane ta ba. Yawwa. Ko ba gaskiya ba? Yawwa. Gaskiyar magana kenan. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. Kai, Allah ya sauke. Wansur ibadakal mu'minin, wansur ibadakal muwahhidin. In wani abun yayi wuya, yayi wuya, dole ne wani lokaci a dinga dan kira ana dan faɗa. Kun san ƙaunan mu yayi yawa ne, in ƙauna yayi yawa sai abin nan. Allah ta'ala ya kawo mana mafita.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kun san akwai azumin da ake na yau a Ashura ko? To Allah ya karɓa mana. Duk waɗanda suka yi azumi da Allah ku yi ta addu'a. Allah ya tsare mana tafiyar mu na addinin musulunci a duk faɗin duniya. Kuma Allah ya tsare tafiyar sunna mana. Wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya.